الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama da tunatar da kawunan mu a wannan masallaci na Sultan Bello, a cikin wannan darasi namu na Asamar Dani fi Taqdimul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Kafin fara karatu, ina amfani da wannan dama domin ƙara jaddada ta'aziyya ga kawunan mu gaba ɗaya na babban rashin da muka yi a wannan nahiya, a wannan yanki, na ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, waɗanda suka tasirantu da karatunsa da tarbiyya da ɗabi'u irin nashi, suka kuma ƙare rayuwarsu tun bayan ƙaurar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a nan yankin. Su suka riƙe mana kambin wannan karatu da karantarwa a wannan nahiya. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da irin wannan gudunmawa mai ƙarfi, shine babban limamin masallacin Juma'a na SMC, Imam Sa'idu Abubakar, da Allah ya mishi rasuwa ranar Alhamis nan da ta gabata. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Zahiri mun yi rashi ƙwarai da gaske na babban malami, ba ilimin kaɗai ba, da kyakkyawar ɗabi'a da wato haƙuri da juriya wajen karantar da ɗalibai da ɗaukar takalifu na kowane irin gwagwarmaya, in dai ta shafi addini ko taimako ko wani abin da ya shafi sulhu ko sasanta ma'aurata ko hidimar masu musulunta, duk wani fanni za ka samu malam yana da ƙoƙari a wannan fagen. A yau ɗin nan da safe na ɗauki wannan littafin ina nazari, ina zuwa daidai wata gaba sai na rufe littafin mai kuka mai isa. Saboda me? Saboda na gane cewa mun yi asara ƙwarai da gaske. Malam Sa'idu Abubakar tun ina ɗan shekara 9 nake ɗaukar karatu a wajen shi. Yana cikin malaman da duk wata gwagwarmaya ta karatu, to idan bai zama malami na na ɗaya ba, to shine na biyu. Zan iya cewa Malam Abdullah Shamsuddin shine na ɗaya, dan shi ya karantar da ni tun ina ɗan shekara 7 a aji, a allo, a hannunsa na fara iya alifin ba'u. Lokacin da muka iya baƙaƙe muka taso kuma muna neman faɗaɗa karatu, muka faɗa hannun su Malam Sa'idu Abubakar. Su kuma duk littafin da muka rungumo muka zo muka aje, za su karantar da mu. So ina cikin nazarin wannan littafi na Risala, sai na tuna da na ga ɗan wata ibara ko wani wurin da ya shige min ko ya zama yana da sarƙaƙiya, hankali na kwance, sai ya rufe littafi kawai, sai in gangara sai gidan Malam Sa'idu Abubakar. Komi dare, komi safiya, ko da wani lokaci, ko a kasuwa, ko a gida, ko a makaranta, duk inda ka same shi, ce malam dan wani abin nan ne gashi nan, zai bar duk abin da yake sai ya tsaya ya karantar da mu. Na wai ga na ga wannan damar yanzu babu ita, ya tafi, kuma na hanga ariyar babu irinsa da zai mai gurbinsa. So wannan ya ɗaga mu hankali ƙwarai, na rufe littafin ne kuka mai isa, sannan ne mishi addu'a. So ina roƙonku kuma ku ci gaba da sanya shi cikin addu'a. An samu ɗaya daga cikin magabata, ina jin Sufyan, in ban manta ba, ɗaya daga cikin ɗaliban Imamu Shafi'i ko abokan gwagwarmayarsa, Sufyan ibn Uyayna ko wani makamancin haka. Ake tambayarsa, kullum in kai sallah ko wani dalili ya faru kana yi ma Imamu Shafi'i addu'a? Sai ce yau shekara ta 30 tun da ya mutu nake mishi addu'a, har yau ban daina ba.
Me yasa? Ya ce saboda ba abin da za mu iya saka mishi na ne ta karantar da mu da ya yi, da ilimin da ya baza ya karantar. Ya ce da ya wuce mai mishi addu'a kawai, Allah ya karɓi ayyukansa. Da haka irin waɗannan malamai idan suka gabata, ba abin da za mu yi mu saka musu. Ba kuɗi muke biyan su ba, suka sadaukar da rayuwar suka karantar da mu. Ba wata hidima, ba gwamnati da take taimakon su, ba su da budget, amma sun haƙura da duk wani jin daɗin rayuwar duniya, sun zauna kawai sun karantar da ku addini kyauta kuma sun tafi. To me za ka yi musu? Sai dai addu'a kawai. Wanda suka yi dan shi yanzu suna gaban shi, Allah ya sa aikin su karɓaɓɓe ne, kuma Allah ya kai haske makwancinsu, kuma Allah ya cika musu ladansu, Allah ya gafarta masa. Akwai ɗaya daga cikin iyayenmu da kan zauna nan, Malam Ayuba Ragas, yana asibiti kwance ba shi da lafiya. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ba shi lafiya, da shi da dukkan sauran waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ka yi mana muwafaƙa, Allah ka ba mu ikon biye musu baya da kyautatawa. Bari mu dasa daga inda muka tsaya. Muna nan a cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala, kuma muna cikin babin zakkar dabbobi, kuma ina jin mun kai shafi na 410. Haka yake ko? Muna shafi na 410. Malam ya ce wala yufarriqu baina mujtama'i, ba a rabe dabbobi wanda suke haɗe a wajen kiwo in an zo zakka a ce a raba su. Wala yujma'u bainal muftariqi, ba kuma a haɗa waɗanda suke a rabe a ce tunda zakka ta zo a raba su, ko kuma a tunda zakka ta zo a haɗe su. Me yasa ba a yi? Khashyata sadaqati, domin gudun kar a ba da zakka ba a yi. Wa dhalika idza qaruba al-hawl. Amma wannan haramcin na cewa hanawa na cewa kar a haɗa ko kar a raba, in shekarar zakka ta zo saura wata 2 a yi zakka, ko wata guda ko satuttuka, ya ce ku yi maza ku haɗa, ko ce ku yi maza ku raba. To idan shekara ta matso na zakka ba a haɗawa ko ba a rabawa. Amma an farkon shekara ne ko tsakiyar shekara ko bayan an gama zakka aka yi wannan, ba wanda zai ci kuma. Fa idza kana yanqusu ada'uhuma bi iftiraqihima aw bi ijtima'ihima ukhidha bima kana alayhi qabla dhalika. Idan ya kasance zakkar da za a bayar in aka raba dabbobin za ta ragu, ko in aka haɗa dabbobin zakkar za ta ragu, to ba za a yarda da wannan haɗin ba, sai a kuma yi da dabbobin yadda suke da kafin a haɗa su, sai a fidda zakka a haka. Shekara ta matso sai aka zo aka ce masa'i aiko da Malam Garba da Malam Habu sun haɗa dabbobinsu watan da ya wuce, sai a duba a gani kowanne yana da nawa. To da suka haɗa ɗin nan zakkar ta ragu, inda suna rabe zakka za ta ƙaru, to sai a ce a raba. Me yasa za su haɗa sai da shekara ta matso? Haka idan rabawa suka yi, kowa ya ja nashi, sai aka ce ai watan da ya wuce can suka raba, sai a auna a gani, in an haɗa zakka za ta ƙaru, da suka raba zakkar ta ragu, to sai a ce a haɗa su. Mun fahimta? Shi ne malai yake cewa fa idza kana yanqusu ada'uhuma, idan abin da za su ba da na zakka zai ragu, da iftiraqihima in sun raba su, aw bi ijtima'i ma ko sun haɗa su, ukhidha bima kana alaihi qabla zalika, za a karɓi zakkar a yadda da suke kafin su haɗu, kafin wannan lokacin su haɗu. Malam ya ce wala tu'khadhu fi sadaqati as-sakhalatu, a wajen zakka ba a karɓan as-sakhala, yar ƙanƙanuwar dabba tsumburarra, to ba a karɓar ta. Wato abdu ala rabbil ganami, amma ana ƙirga ma mai dabbobin. Wala tu'khadhu al-ajajib, Haka nan ba a karɓan ɗan ƙananan maruƙa a wajen zakka, a samu wani ɗan ƙanƙanin ɗan maraƙi a ɗauka, ba a yi. Fil baƙari, a wajen shanu. Walal fuslanu fil ibli. Haka nan ba a karɓar ɗan yaron raƙumi a wajen raƙuma. To alfuslan ba a karɓar shi, shine ɗan jaririn raƙumi da ke shan nono. Wato addu alaihi ma, amma in an zo ƙirga zakka duk za a ƙirga da su dan a gane dabbobin ka nawa. Malam ya ce wala yu'khadhu taisun, ba a karɓar ɗan bunsuru, ɗan ƙanƙanin bunsuru mai ɗan tsalle-tsallen nan ƙarami, to ba a karɓar shi wajen zakka. Wala harimatun, ba a karɓar tsohuwar dabba, ba a karɓar ta a wajen zakka. Wala makhidu, ba a karɓan mai ciki. Wala fahalul ganin, bajimin garken ba a zuwa wajen zakka ce to bajimin ake so an ɗauki. Wala shatul alafi, haka nan shatul alafi ita ma ba a karɓar zakkarta. Ita ce dabbar da aka ware ake ta mata kiwo na musamman don ta nama a yanka a ci. Idan mai garke ya ware ya ce wannan na ci ne, yana ba su dusa da garin alkama da sawwara da kaza, suna kiba su fiye da sauran da ke fita kiwo. To ba a zuwa zakka sai a gansu ce ake to waccan ake so a ɗauko ta, ba a yi. Mun fahimta? Malam ya ce wa lallati turabbi waladaha, haka nan dabbar da ke shayar da ƴarta ita ma ba a karɓa, ba a ɗaukar ta. Wala khiyaru amwalin nasi, kai a taƙaice dai kar ku je ku ɗauki mafi darajar dukiyar mutane a wajen zakka. Ya shekara yana kiwo da bajimin shi, sai ka zo kawai kai sa'i ka ce to wannan muke so ya ɗauki, ya koma yana ka, amma wannan baƙin cikin rabuwa da wannan bajimin, to kaga ai ka cutar da shi. To khiyaru amwalin nasi ba a karɓa a wajen zakka. Wala yu'khadhu fi dhalika ardu. To kuma an zo karɓar zakkan, kada mai ba da zakka ya ce to gaskiya ni dai ba zan iya ba da ko ɗaya ba, amma ai mai kuɗi zan biya. To ba a karɓar kuɗi. Wala samanu, ba a karɓan kadara a madadin dabba da za a ba da ta zakka. Wala samanu, ko a karɓi farashin kuɗi. Fa idza ajbarahu al-musaddiqu ala akhdhi thamani fil an'ami wa ghayriha ajza'ahu insha Allah. To amma idan mai sa'i mai karɓar zakka shine al-musaddiqi, mai karɓar zakka sai ya zo ya ce to wannan ragon shine zakkarka da muka ɗauka, amma ba mu san shi, ba mu 40,000 ɗin. A'a, ni dai ku ɗauki ragon, a'a sai ka ba da kuɗi 40,000, kai ma 50,000 ma za ka biya. Mun fahimta? To idan sa'i ya tilasta ma mai zakka cewa sai dai ya ba da kuɗi, kenan ba bisa son shi ba sai ya ɗauka ya bayar cikin zakkar dabbobi wa gairi ha ko zakkar wani abu, zakkan ma ba na dabbobi ba, to a ji za'ahu, wannan kuɗin da ya ba da a madadin wannan dabbar yayi insha Allah, Allah ya so. Mun fahimta? Me yasa sa'i zai iya tattara raguna ga su za a kai hukumar zakka da waƙafi kafin a raba, amma daga ƙauyen da ya je ya tattaro su, kuma yanzu ba yadda zai ya ɗauko su, sai an sai da wata. Mun fahimta? Ɗan ce to kai tunda mun fitar da naka kuma ga ka da kuɗi a ƙasa, to ba mu kuɗin ragon sai mu kuɗin mota mu kwashe wannan. Kaga ashe dalili zai iya kamawa a karɓa kuɗi. Shine aka ce fa in ujibira al-musaddiq, idan sa'i da yake karɓar zakka ya tilasta ma mai ba da zakka cewa kai kuɗi za ka ba da ala akhiri samani akan sai an karɓi kuɗi kiran ami a dabbobi wa gairi da wasu su ajiza ahu insha Allah, kai in ka ba da kuɗin shikenan zakka ka tayi, sai ka mai da ragonka cikin garki. Wala yusqitu ad-dainu zakata habbin wala tamrin wala mashiya. Bashi baya kayar da zakkar hatsi ko zakkar dabino ko zakkar dabbobi, bashi baya kayar da su. Mun fahimta?
Ƙarshen wannan babin kenan ko? Mu bar shi haka mu wuce, ai kun gane ko? Wa alaikum salam. Game da maganan lokacin babu
Wannan ya kora su.
Tambayar da yake yi, al'ada ta masu kiwon shanu suka rarraba garke sai a tafi rani daga garinsu, sai a kora shanu sai su yi kudu, ba waya, ba yadda za a san labarinsu. Kai kuma mai shanun ga kanan, yaranka kuma duk sun rabu sun tafi kiwo, ga shekarar zakka ta zo, ya za ka fitar da zakka? To, kaga ana ƙirga dabbobin ne sannan a fitar da zakkarsu. Idan kowane ɗaya da ya kora dabbobi ya kora dabba da ta kai 30 ta kai zakka, don akwai sanin shari'a sai ka ba su damar in shekara ta yi a inda kuke ku ƙirga dabbobi a fitar musu da zakka. Don duk inda shanu suka kai 30 sun kai zakka. Ka fahimta? In ko ba su kai ba, kila wancan ya kora 10, wannan ya kora 15, wancan ya kora kaza, to shi sai fitar da zakka akan adadin abin da ya sani na shi ya mallaka. Me ya karu bai da masaniya. Ka fahimta? Sai laka in ya san waɗanda aka fita da su sun kai 30 ko 40 ko sun kai 60, to akan haka zai rinka fitar da zakkarsu. Radda suka dawo daga nan sai zakka ta canza da ƙari na waɗanda aka haifa ko da ragi na waɗanda suka mutu ko aka saya. Ka fahimta? Idan kuma duk babu wannan hanyar, ba su isa zakka ba suka tafi, to shekarar da suka dawo sai ya ga aiko dabbobin nan yanzu sun isa zakka, to tun yaushe suka isa zakka? Yaushe wance ta haihu? Yaushe kai naka suka kai kaza? Yaushe kai naka suka kai kaza? Sai aka gane sun dawo bayan shekara 3, amma tun shekara 2 baya sun hayayyafa sun kai zakka, to sai ya biya bashin wannan zakkan shekara 2. Ka fahimta? Wallahu a'lam. Alaikum salam. Ba za a ƙirga ɗan da ke cikinta ba sai ta haifa. Idan ta haife shi ana gobe shekara za ta cika, shikenan sun isa zakka. Idan ta haifai bayan kwana 2 ko 3 ko sati guda da wucewar lokacin zakka, to sai baɗi kuma, sai dai in yayi niyyar sadaka ne. Amma ba a fitar da zakka sai ya kai nisabi. Nisabi kuma ba ce ka ƙirga da wanda ke ciki ba a haifai ba, ta yiwu ai bari ko bai yiwuwa, ka gani? Sai sa ba a raba gado da ciki, sai a bari sai an haihu. In ya zo da rai sai a ga me aka samu, namiji ne ko mace. In ko bai zo da rai ba kwata-kwata, to kaga shi kenan sai a raba gado, dama shi ba ya da shi. Allah kai mana muwafaka. To mu ɗan kalli sharhin dai haka nan, kar mu kiya. Ko?
Mu ɗan zazzakula abin da za mu zakula gurgudu. Malam yake cewa wala yufarriqu baina mujtama'in, ba a raba tsakanin waɗanda dabbobin da suke a haɗe, wala yujma'u baina muftariqin ko mufarriqin ko mutafarriqin ko muftariqin, duka yana ɗaukar ma'ana ɗaya. Khashyata zakati, domin gudun zakka, fi sadaqati. Walau qaddama hadha ala qawlihi wa kullu khalidaini. Malam ya ce wannan magana da ya kawo ta a can baya inda ya ce wa kullu khalidaini, duk inda masu musharaka suka haɗa dabbobinsu, nan ya kamata ya kawo wannan ibara. Yace lakana aulada, hakan yafi, li annahu wa fil hadisi murattiban kadhalika, domin ya zo a cikin hadisi a jere akan haka. Amma dai mun gane, duk da ya raba su, mun fahimci abin da yake nufi ko. Wa dhalika nahyu an at-tafriqi wal jam'i idza qaraba al-hawl. Wannan hani da aka ce kada a raba ko kar a haɗa yana faruwa ne idan shekara ta matso. Qala Ibn Shas, Ibn Shas yake cewa hada idza kana ma wujida alaihi min iftiraqin aw ijtima'in munkisan min zakati. Wannan yana faruwa ne idan abin da aka same su a kai na rabuwar dabbobin daban-daban, kasantuwar dabbobin daban-daban ko kasantuwar dabbobin a haɗe zai rage zakka, zai rage zakka. Fa in lam yakun munkisan fala yuttahamani. Idan ko ba zai rage zakka da komai, to ba a tuhumar su. Da suka raba sai aka ga bai rage zakkar da komai ba, to ba a cewa sai raba don su rage zakka, sai a fitta zakka a yadda take. Ko da suka haɗa sai aka ga zakkar ba ta ragu ba, kila ma ƙaruwa ta yi, to ba za a tuhume su ba, za a ce sai ko raba ba. Mun fahimta? Amma ina ne ake da tuhuma? Lokacin zakka ya kusa, saura wata ɗaya, sai suka haɗa, da aka zo sai aka ga cewa zakkar ta ragu. Ko suka raba, da aka zo aka cewa zakkar ta ragu, to sai a tuhume su cewa sun yi gudun zakka ne, sai a mai da su yadda suke. Ko a raba su in a rabe suke suka haɗa, ko a haɗa su. Mun fahimta? Ko a raba su in haɗe suke, ko a haɗa su idan a rabe suke, in an fahimci me zakkar ta ragu. Amma in babu raguwa a cikin zakkan, da sun haɗa da sun raba duk ɗaya, to ba za a tuhume su ba, sai a fidda zakka a yadda yake. Shi ne malami ci gaba da cewa bal yuzakki malu ala ma huwa ma yujadu alayhi, za a fitar da zakkar wannan dukiya akan abin da aka samu, aka same su akan shi. Wa ila hadha ashara al-shaykh bi qawlihi, akan wannan ne mai risala ya nuni da maganarsa, ya ce fa idza kana tafriqu aw al-ijtima'u inda qurbi al-hawli, idan ya kasance raba dabbobin ko haɗe su a gabanin shekara ta kusa na zakka, yanqusu ada'uhuma, zai rage abin da za su ba da na zakka, biftiraqi ma, ta hanyar haɗa su, aw bijtima'i ma, ta hanyar raba su, aw bijtima'i ma, ko ta hanyar haɗa su, ukhidha bima kana alayhi, sai a karɓi zakka akan yadda suke da qabla zalika al-iftiraqu, tun kafin wannan raba su, aw al-ijtima'u, ko tun kafin haɗa su din. Mun fahimta? Sai malai ya buga mana misali. To da ake cewa in zakka za ta ragu in an haɗa, ko za ta ragu in an raba, ya misalin yake? Sai mai shiri ya ce misalin tafriq, misalin rarrabe wannan shine khawfar ziyada, a ji tsoron ƙaruwa fi sadaka cikin abin da za su ba da na zakka. Misalin tafriq khawfar ziyada fi sadaqati, misalin raba dabbobin don jin tsoron kan zakka ta ƙaru shine kamar mutum biyu ne, rajulani li kulli wahidin mi'ata shati wa shatu, kowane ɗayansu yana da tumaki 101, tumaki nawa? 100 da kuma ƙarin tinkiya ɗaya. Faifari ɗani, ni yana da tumaki 101, kai ma kana da tumaki 101.
Sai shekarar zakka ta matso, saura wata guda, na ƙirga dabbobi na sai na ga 101. Wane kai ba ce ni ma 101. To kaga suna zaune a garke guda, mu raba su, kai yana ka garken, ni in yi nawa. Mun fahimta? Sai aka raba su. Sa'i ya zo, sai aka ce to ai waɗannan last month suka haɗa, ai suka raba. Da sa'i ya ƙirga sai ga na kowa 101. To zakka ta rabu. Menene wajibin mai 101? Shatu. Mun fahimta? To shi ne malam yake cewa fanfarika ne sai suka raba dabbobin fi akhir da haula, ƙarshen shekara, fatajibu alaihi ma shatani, sai su biyun duka sai zakkar tumaki guda biyu ta wajaba a kansu. Wa karkanar wajibi, amma abin da yake na wajibi a kansu tunda sun kusa shekara a haɗe, salasa, za su ba da tumaki uku ne su biyu. Dan da suke haɗe, ka san daga 40 za ka rinƙa ba da tunkiya ɗaya ɗaya, sai sun kai nawa? 120. To suna kaiwa 120 za ka juya ba da tumaki biyu har sai sun kai 200. Daga 200 in suka ƙaru da ɗaya za ka koma ba da tumaki nawa? Uku. To shi wannan na da tunkiya 101, wani yana da tunkiya 101. To kaga har yanzu ba su kai 120 ba. To abin da zai faru, ni zan ba da tunkiya ɗaya, kai ma ka ba da tunkiya ɗaya. In arabe suke. Eh? Ko 110, ko 101, ko 115, matuƙar ba su kai 120 ba. Ka fahimta? Shi ne, to kan ma ka kai wannan ya zama da ɗaya. Wannan 101, wannan ma 101. Kowa abin da ya wajaba a kan shi shine ba da tunkiya ɗaya. Amma ana haɗa su sun zama 200 da nawa? Da biyu, sun zama uku. Dai in ya haura da guda ɗaya akan 200 za ka ba da shi tumaki uku. Mun fahimta? To shi ne idan suka ga shekarar ta matso za su ba da tunkiya uku sai a raba. Sai kowa ya je a ƙirga a ɗauki guda ɗaya. Amma aka zo aka ƙirga a haɗe za a ce to tunkiya uku za ku ba da. Sai ya ce yi ai gashi ɗari an lissafa a haɗe suke. Sabila haka 202 ko da biyar ko da 10 ko ma da nawa ne, in sun hau 200 tumaki uku za ku ba da. Sai da kowa zai ba da ɗaya, su haɗa kuɗi kuma su sai ɗaya su bayar. To kaga ai zakka ta ƙaru musu da mene? Da haɗawa. To da suka ga haka shekarar ta kusan suka raba, kowa ya koma garke shi. To da sa'i ya ne aka ce to ai fa da a haɗe suke amma an raba. Da ya ƙirga sai ya ga haka sai ya ce to a mai da su yadda suke a haɗe. Sai tilasta ya ɗauki waɗannan guda uku. Mun fahimta? Wa misalin jam'i. To haka nan za a iya rugowa da gudu, wani ya zo mu maza maza mu haɗa tumakinmu. Saboda me? Saboda a samu sauƙin zakka. To yaya ne idan an haɗa su ake samun sauƙin zakka? Shine malai ce misalin jam'u lidhalika. Misalin haɗa su ga wannan shine thalathu rijali, mutum uku ne. Li kulli wahidin minhum arba'una, kowane ɗaya yana da tumaki 40. Mun fahimta? Waɗannan tumaki 40 da kowane mutum ɗaya ke da shi, in kana da tunkiya 40, zakkan nawa za ka bayar? Tunkiya ɗaya. Wancan ma na da 40, ɗaya. Wannan ma na da 40, ɗaya. To da zakka ta matso muka yi mitin. Kaga wata mai zuwa fa sa'in nan zai zo, ka san bai da wallahi zai zo. Ya zani? Ka san abin da za mu kawai mu haɗa su. Ce ai tare suke kiwo. Shi kenan sai na kawo 40 ɗina, wancan ya kawo nashi, wancan ya kawo nashi, suka haɗu 120. A 120 guda nawa za a ba da? To don gudun kar mu ba da uku sai muka haɗa. To da sa'i ne aka ce mishi watan da ya wuce fa suka haɗa garken nan.
To sai sa'i ya tilasta ma kowa ya koma ya ƙirga nashi. Ana kirgawa, kai 40 to kawo ɗaya, kai ma 40 kawo ɗaya, kai ma kawo ɗaya, sai a karɓi guda uku. An gane cewa sun yi ne, sun haɗa garken su ne don gudun zakka, don su bayar da guda ɗaya. Shi ne ba kaje da mai shirin ya feɗe mana wancan magana ta mai risala. Saboda idan aka duba aka ga cewa haɗawan zai rage zakka ko rabawa zai rage zakka, to ukhidha ala ma kana alaihi, a mai da su yadda suke da, sannan a karɓi zakka. Amma da aka duba sai aka ga ba ɗaya kan biyu. Shi ma ga misalin shi nan gaba. ثم شرع يبين قد كان الواجب عليهم ثلاث شياه, abin da ya wajaba akan su ba da tumaki guda uku, to sai suka rarraba, ai sai suka hada dan su ba da ɗaya, to sai a koma ɗauka. ثم شرع يبين ما لا يؤخذ في zakati. Sai malam ya koma yana bayani akan abin da ba a ɗauka a wajen zakka. Mun fahimta? To akwai yadda in aka haɗa su bai ragu da zakka ba ta ragu ba, ko in aka raba su zakka ba ta ragu ba, to wannan ba buƙatar sai an haɗa ko sai an raba, sai a ɗauka a yadda yake. Mun fahimta? Misali, kowanne shanun shi 100, in an haɗa su guda ɗaya za a ba da, in an raba su ba a yi guda biyu za a ba da, in an raba su ma guda biyu za a ba da. Mun fahimta? To kaga nan ba a cewa sai an abin nan ɗinsu. To yanzu bayani ne da malam zai shiga yi mana akan me? Akan dabbobin da ba a karɓa a wajen zakka. Malam ya ce wala tu'khadhu fi sadaqati as-sakhalatu. Dabba wacce take as-sakhala ba a karɓar ta wajen zakka, wa hiya sagiratu, ita ce yar kankanwa tsambararra, min al-ganami, a cikin garke. Ba'anan kana, shin rago abin nan tunkiya ce, kanat aw ma'azan ko akuya, zakaran namiji ne, kanat aw unsa ko mace. Kusa a garke akan samu irin wannan bargurbin ko sai a ta bashi abinci ya ki girma, ya tsumbure yana nan a wuri ɗaya. To ka a ga wajen zakka a ɗauki irin wannan. Wa ma zalika tu'addu ala arbabil ganami, amma kuma an zo kirgawa a ce dabbobin shi nawa, da wannan tsimbarar za a ƙirga. Mun fahimta? Kana fil asli nisabun amla, tun asali dama sun kai nisabi ba tare da tsimbararrar ba, ko a ba su kai nisabi ba amma aka ƙara da tsimbararrar sun kai nisabi, to duk ɗaya za a ƙirga da ita. Bai zuwa ya ce Allah sarki wannan kun ganta ba ta da yadda take, so ba ma a sa ta cikin dabbobi. Sai a ce to ai an ƙirga an ga 39. To wancan fa ce ai tsimbararra ce wannan ba ta girma haka take, ba ma ta da lahiya ce, da ita za a ƙirga sai a haɗa ce 40 sai ka kawo. Kuma za a ɗauka ba zai ce to ku ɗauke ta ba za a ɗauke ta ba ita. Wa kadhalika la tu'khadhu al-ajajil, malam ya ce haka nan ba a karɓar al-ajajil, jam'i ne na ijil. Fi sadaqatil baqari, wajen zakkar shanu, jam'u ijil, wato jam'i ne na ɗan maraƙi, wa huwa ma kana duna sinil wajib, ɗan maraƙin da bai kai shekaran da ta wajaba a iya karɓar shi a zakka ba. Allazi huwa tabi, wanne ne ya wajaba a cikin dabbobi a fara karɓar shi, cikin shanu a fara karɓar shi zakka, shine attabi'u, ɗan maraƙin da ke bin uwar shi. Mun fahimta? Wa kadhalika la tu'khadhu al-fuslan, haka nan ba a karɓar al-fuslan. Shi kuma kasan larabci yana da yalwa ne, Allah ya hore ma larabci kalmomi. Mun sai dai mu ce jaririn akuya, jaririn saniya ko, amma ko su kowanne yana da nashi suna. Jaririn mutum sunan shi daban, na akuya sunan shi daban, na sanuwa, na raƙumi, komi da irin nashi, sai da larabci ta na zama sunan shi. Don haka jaririn saniya ijil, maraƙi kenan. Jaririn raƙumi fuslan.
Jam'i ne na fasil. Fasil shine ɗan yaron raƙumi, to ba a karɓar shi a wajen zakka. Wa huwa ma duna bintu makhadin, shine wanda yake ƙasa da ɗan mai ciki, ma'ana yana shan nono kenan. Saboda ita raƙuma shekara ɗaya ciki, shekara ɗaya shayarwa. Shi yasa yake cewa bintu makhab, ƴar mai ciki, ma'ana an gama shayar da ita, yanzu uwarta har ta ɗau ciki, to ita ce ake karɓa a wajen zakka. To in ta ƙasa da haka fa, ma'ana uwar ba ciki kuma shi yana shan nono, to ba a karɓar shi a wajen zakka. Wa kauniha ay al-huslan wal ajajil, kasantuwar su jariran raƙuma ne da jariran shanu, la tu'khadhu fi sadaqati, ba a karɓar su a wajen zakka. Tu'addu alaihim, ana kirgawa akan su, ai ala arbabiha, akan masu dabbobin ana kirgawa da su. Litu'khadhu zakatuha, dan aka ɗauki zakka. Za a ƙirga da duk 'yan yaran, 'yan jariran da ke biye da ita, duk za a ƙirga su, sai a gane dabbobin ka nawa, sun kai 40, to a cire zakka. Malam ya ce menene la tu'khadhu fi sadaqati tu'addu alaihim ay ala arbabiha litu'khadhu zakatuha, dan a karɓi zakatta, zakar dabbobin. Wa kadhalika la yu'khadhu fi sadaqati taisu, haka nan ba a karɓar taisu, shine ɗan yaron bunsuru ɗan ƙanƙani mai ɗan lantsiyan nan, to ba a zuwa zakka a ɗauke shi. Wa huwa zakarul ma'azi, shine namijin akuya, as-sagir, ɗan ƙarami. Malam ya ce wala ya khafa annahu yustaghna anhu bi qawlihi wala yu'khadhu bi sadaqati as-sufla. Yace bai ɓoye gare ka ba kai mai karatu, ka wada an wadatu daga maganar shi ta farko da ya ce kar a karɓi as-suflatu. As-suflatu ai ya hada da na tunkiya da na bunsuru duka ko? Amma sai sake maimaita wannan, ya ce haka taisu makar kar a ɗauke shi. Yace wa kadhalika la yu'khadhu fi sadaqati harimatu, haka nan tsohuwar dabba ba a ɗaukar ta a wajen zakka. Wahiyar kabiratu, ita ce mai shekaru, alhazilatu, mai rauni, daga da ƙyar take tafiya saboda tsufa. To irin wannan tsohuwar dabbar ba a karɓar ta wajen zakka. An zo zakka ya ce to ga wata tsohuwa nan, ga wannan a ɗauka, to ba a karɓa saboda ba sauran maiƙo jikinta, ba galmi, a sa a dafa ta kwana bata nuna ba. Guzuma kenan ko? To a wajen zakka ba a karɓar irinta. Wa kadhalika la tu'khadhu fi sadaqati al-maqid, haka nan ba a karɓar mai jego, mai ciki. Wa hiya al-hamil, ita ce wacce take da ciki. Kun ga kalmar hamil da makhid ba buƙatar sai an ce makhidatun a sa mata ta'u mabuci, dan an san namiji bai ciki ko? Sabila haka da an ce makhid an san mace mai ciki. Wa hiya al-hamil, ita ce mai ciki, allati daraba talaqu, wacce naƙuda ya fara bugunta, ta fara numfarfashin naƙuda. Bi fatahi ra mukhaffafa, ay ta'allaka biha at-talaqu. Shi at-talaq, kalmar at-talaq shine waj'ul wilada, ciwon haihuwa. So ba a karɓar irin wannan mai ciki din a wajen zakka. Qala hurfa kihani wa huwa muwafiqun bil misbah, fa innahu qala makhadatil mar'a, mace ta yi ciki mai tsohon ciki. Wa kullu hamilin, duk ma wani wata dabba ko wani abu mai ciki akan ce mata mahid. Mun fahimta? Min babu ta ibadana wiladuha wa akhadha talaqu, dabbar da haihuwarta ya matso kusa sannan kuma ciwon haihuwa ko naƙuda ya fara kama ta. Wa inna ma lam tu'khadh li'annaha min khiyari amwalin nas. Me yasa ba a karɓar ta mai cikin? Saboda tana cikin zaɓaɓɓun dabbobi, dukiyar masu shi. Duk wanda ke da dabba mai ciki to yana son tafiye da sauran, saboda me? Za ta ƙaro wata. To ana zuwa zakka ya ka duba wata mai ciki ƙato ya ce wannan muke so, ya ɗauke ta. Kaga an cutar da mai kayan shi kuma. Wa kadhalika la tu'khadhu fi sadaqati shatul alaf, haka nan ba a karɓar Shatul alafi, wace ce shatul alafi? Mali ya ce wa hiya al-mu'iddatu litasmin, ita ce dabbar da aka tattale ta domin ta nama, lil akali, don a ci, ta yi tsoka, ta yi mai a ci, lalin nasali, ba don ta yaɗu ba. Zakaran kanat, shin wannan dabba namiji ce, au unsa, ko mace ce? Li annaha min khiyari amwalin nas, ita ma irin wannan bajimin da ake kiwo kawai don ai layya da shi, yana ta kiwon ragon shi shekara 2 ɗan yi, sai a zo zakka kawai sai a ce shi za a ɗauka, kaga an cutar da shi. Yana cikin zaɓaɓɓun dukiyar mutane. Wa kadhalika la tu'khadhu fi sadaqati allati turabbi waladaha. Haka nan a wajen zakka ba a karɓar wacce take shayar da ɗanta, wato samma rubba ko rubbiya, wato akan ce mata rubba, dabba wacce take shayar da ɗanta, bidan ra wa bil muwahhida al mushaddada maqsura. Wala khiyaru amwalin nasi. Kai a taƙaice dukkan wani zababben dukiya ko wata sanuwa mai wani launi na daban, wata fatsa-fatsa haka yana santa, sai a ce ita za a ɗauka. Mun fahimta? Ko wani rago mai wani fasali na daban, yanzu fi sawat wa yamshi fi sawat wa yabruqu fi sawat. Kaga wannan duk inda aka sami irin wannan dabba mai daraja ce, tana kallo a cikin baƙin ido, idanunta baƙaƙe ne, ƙafafuwanta baƙaƙe, ita kuma fara ce, sannan wajen cibiyarta baƙi. Mun fahimta? To ita ce irin ragon da manzon Allah ya layya da shi. To ya ka samu irin wannan a garke, ka so kawai sai ya zo ce ita yake so zai ɗauke. Kaga tana cikin khiyaru amwali, zaɓaɓɓen dukiyarka, saboda wuyar samu gare ta, kuma in ta samu to tana da tsada, saboda ita ce ragon da ta daidai da irin fasalin ragon da manzon Allah ya layya da shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani zaɓaɓɓen dukiya ba a karɓa. Yuridu wala shirariha, haka nan duk wata mafi sharrin dukiyarsu kuma ba a karɓa wajen zakka, wacce su ma ta ishe su, ba su ƙaunarta, to ita ma ba za a karɓa ba. A karɓar zaɓaɓɓu, ba a karɓar ƙasƙantattu. An zo zakka sai ga wata mai ƙuraje, ba ta da lahiya, kaga shirar amwalin nasi, to ita ma ba a karɓar ta. Na'am, saniyar da ake huɗa da ita, kaga khiyaru amwalin nasi ne, kaga ana kiwon ta ne don wani dalili, ita ma an zo ba a karɓa. Malam ya ci gaba da cewa wa hasiluhu annahu la tu'khadhu fi sadaqati khiyaru amwalin nas aw khiyaru amwali. Malam ya ce hasalin wannan magana ba a karɓar zaɓaɓɓun dukiyar mutane da suke da al'adance an san mai irin wannan dukiya yana santa, ba a ɗauka a wajen zakka. Me yasa? Li ta'alluqi haqqu arbabil amwali biha, saboda ta'allakar zuciyar masu dukiyar da ita. Wala shiraru, haka nan mafi munin dabbar ita ma ba a karɓa, li ta'alluqi haqqul fuqara'i bi ghairiha, saboda li ta'alluqi haqqul fuqara'i bi ghairiha, saboda alaƙar haƙƙin fakiran da za a ba zakkan, su kuma sun zo ga dabbobi suna kallo za a ba su zakka, cikin guda 40 za a ba su shatun. Mun fahimta? Suna kallon ga masu kyau, sai aka ɗauko wani ɗan ramamme jimamme aka jawo aka ce gashi. Kaga za su ta kallon sauran suna ga ka wannan ne za a ba mu a zakka. Ba ka ɗauko mara lahiya aka ba su, ko tsimbarare sai aka ɗauko shi, ga masu lahiya da masu nama. To shi yasa sai aka ce to dole na tsaka-tsaki ake ɗauka, ba za a cutar da mai dukiya ba, talakawan da za a ba zakkar su ma ba za a cutar da su ba. Fa in a'dal malikul khiyara tayyibatan biha nafsuhu jaza lahu dalika. Amma idan shi mai dukiyar sai zaɓo Rago mai mai lafiyayye, ya fi kowanne cika a cikin garken. Da aka zo fidda zakka, ya ce to sa'i, ga wannan shi na ba da. Yana mai jin daɗin ransa da zaɓinsa ya bayar da mafi darajar dabbar da yake da ita, ya bayar a wajen zakka, yana mai jin daɗin ransa. Jaza lahu zalika, ya halatta gare shi haka, kuma ya halatta sa'i ya karɓa. Wa yana bashirar, in kuma ya ba da mafi sharrin dabbas, ya ce shi sam ba za a ɗauki zakka ba, sai dai a ɗauki wannan tsohuwa, ita ma ta ishe shi a garken, wannan ɗan ramamman shi zai bayar. Fala tujzi, wannan zakkar tashi ba ta yi ba. Wa in kanat al amwalu kulluha khiyaran aw shiraran, idan dukiyar kuma ta kasance dukkan su manya manya ne, zaɓaɓɓu ne, mun fahimta, aw shiraran, ko dukkanin su ga sunan duk sun rami, ba wata ta ƙwarai cikin su 40 ɗin, ko dukkanin su ga sunan manya manya da mai, to ya za a yi? Kullufal wasu, sai a tilasta ma mai bayar da zakan ya ba da ta tsaka tsaki. Dole ya an samu wacce tafi wata, to sai a ba da ta tsakiya. Fa in tana'a, idan ya ƙi ba da ta tsakiya, ujbira ala zalika, za a tilasta mai sai ya kawo. Wala yu'khadhu fi dhalika sadaqa ardun wala thamanun, ba a karɓar kadara a maimakon zakar dabba ɗin, wala thamanin, ko kuma a karɓi kuɗi. Bi takhfif as-sad wa kasr ad-dal wa huwa sa'i. Shi al ainin ba a karɓan kuɗi badalu ma wajaba alaihi min habbin aw tamrin aw mashiya. Ba a karɓar kuɗi a madadin abin da ya wajaba a kan shi na ƙwaya ko na dabino ko na dabba. Fa in ajbarahu al-musaddiqu, idan shi sa'i ya tilasta masa, bi takhfif as-sad wa kasr ad-dal wa huwa sa'i, ala akhadi saman, akan cewa sai an karɓi kuɗi, fil an'ami, a wajen dabbobi, wa ghairiha, da wani su, kal hububi, kamar ƙwaya, ajza'ahu, in ya ba da hakan yayi masa. Mafhumu shart law fa'ala dhalika ikhtiyaran lam yujiz. Abinda za a fahimta a sharadin shine idan shine ya zaɓi ya bayar da kuɗin, to zakar ba ta ba. Amma in tilasta mishi ko sa'i ya ce kuɗin ake buƙata ya kawo saboda wani dalili, to wannan in ya ba da kuɗin ya wadatar. Wa huwa kadhalika alal mashhur, wannan haka zancen yake akan zance mafi shahara fihi ma akan wannan, fi ɗau'i wal kirahi, akan yana so ko akan tilasta. Mun fahimta? Za mu iya ƙara kuwa. Sai malam ya ce wa nasa ibn al-hajib wa ikhraj al-qima daw'an la yujzi'u wa karhan yujzi'u. Fitar da kima ta kuɗi ta ainihin wannan zakar dabba da aka ce, to in mutum ya fitar da kima kamar yadda Ibn al-Hajib ya ce, bisa ga wato da'a, shi dama haka yake so, la yujzi'u, to zakar ba ta ba. Wa karhan, in kuma tilasta mai aka yi, ba haka yake so ba, shi a ɗauki dabba ya aka tilasta mai, to yujzi'u, wannan ta yi alal mashhur, akan zance ne shi shahara fihi ma. Wa qawli shaykh insha Allah, da malam ya ce insha Allah, malam ya ce isharatun ne ila quwwatil khilaf, yayi ishara ne zuwa ga ƙarfin sabanin da ke ciki na wannan magana. Wa qawluhu wala yusqitu ad-daynu zakata habbi, bashi baya kayar da zakkar hatsi, wala tamrin, ko ta dabino, wala mashiyatin, ko ta ne ko ta dabbobi. Taqaddama fi hadha al-bab alladhi qabla dhalika, qabla hadha, wannan magana ta gabata wato a wannan babi da ke kafin wannan. Walam yadhhar li tikrarihi, bai bayyana ba wato akan sai an maimaita shi, amma malam ya maimaita shi ya kuma kulla babin da shi. Ma'ana tatmimu muhimmun mushtabilun ala iddati masail.
Ma'anar wannan da malam ya kawo ya kulla wannan babi da shi, cikawa ne mai muhimmanci wanda ya tattara akan waɗansu matsaloli ƙirgaggu ga su kamar haka. Al'ula, matsala ta farko, an ya kharijaha ay as-sadaqa bi niyyati zakati. Mutum in ya tashi fitar da zakka, ya fitar da ita tare da niyyar bayar da zakka. Fa in akhrajaha bi ghairi niyyati zakati fala tujzu. Idan ya fitar da zakkan ba tare da niyyar zakka ba, to wannan zakkar tashi ba ta yi ba. Illa an yakuna mukrihan, sai in tilasta mai aka yi. Mun fahimta? To ne in tilasta mai aka yi, aka kwaci zakkar da ƙarfi, malai cewa niyyatul mukrahi bil kasri mukrihi kafiya. Niyyar wanda aka tilasta mawa aka kwaci zakkar, to shi ta yi. الثانية na biyu, Allah yanquluha min al-mawdi alladhi wajabat fihi illa an la yakuna fihi man yu'tiha lahu. Ba a ɗaukar zakka a ɗauke ta daga wurin da aka fitar da ita a kai ta wani wuri. Nan inda ta wajaba, nan inda dukiya take, nan za a raba. To ba a ɗaukar ta daga nan a kai wani gari, illa Allah ya kuna fihi man yu'tihi, sai dai in a nan garin ba wanda za a ba, ko ya fi ƙarfin zakka, to ba laifi in an kai ta inda akwai mabukata. Fa yanquluha ila aqrabil mawdi. To daga nan in ya ɗauka kuma ba zai zaɓi garin da ya ga dama ba, sai dai mafi kusan wannan garin, garin da ya fi kusa da nan inda za a samu talakawa da za su karɓa, to nan za a je a kai ta. Shine ila aqrabil mawdi' ilayhi. Asalis, abu na uku, an ya kharijaha waqta wujubiha, ya fitar da zakka a lokacin da ta wajaba. Wa yana akharaha, idan ya jinkirta anhu, ya jinkirta lokacin, ajiza, zakkar shi ta yi, sai dai warta kaba muharraman, ya hau zunubi, ya saba. Ba kyau ka jinkirta saboda haƙƙin wasu ne ka riƙe. Mun fahimta? Rabi'atu, matsala ta huɗu, an yasrifaha fi masarifiha thamaniya. Zakkan mutum ya bayar da ita a wurare ɗayan ɓangarorin nan guda takwas da Allah ya lissafa, alladhi zakarahum Allah ta'ala fi qawlihi, inda Allah ya lissafa a faɗin su da yake cewa innamas sadaqatu lil fuqara, har zuwa ƙarshen aya. To waɗannan jinsi takwas da ake ba zakka, to su ake ba, ila akhir Allah aya. Thumma intaqala yatakallamu, sai malam ya cira ta ya fara magana ala zakatul fitr, akan zakkar kolo. Shi za mu ji sati mai zuwa kuma idan Allah ya nuna mana. Alaikum assalam. Alaikum assalam. Ba ta faɗa a kan shi ba, shi aka yi masata ba fakirai aka yi masata ba. Mutum ne ya fitar da zakka na amfanin gona, idan ya fitar da zakkar sai ya aje, ya ce bari sai gobe ko jibi zai bayar. Cikin dare aka zo da mota aka kwashe hatsin da nashin da na zakkar. Wannan fitarwar da ya ware ta yi? Ba ta yi ba, tunda ba ta fita hannun shi ba. Da ya kira masu zakkar ya danƙa musu, suka karɓa, suka ce to bari mu je sai gobe mun samu mota, sai suka aje suka tafi, to in an sace, an sace nasu. Mun fahimta? Amma yanzu tun da bai riga ya hannanta ma kowa ba, yana nan a matsayin nashi. Saboda haka da aka zo aka sace, ya tafi kasuwa ya siyo ma masu zakka nasu ya ba su, sannan ta sauka a kan shi. Alaikum salam.
Kamar wancan da yi tambaya ne, mai shanu ne ya rarraba su, sai lokacin da sai ya kimanta ya ce ya fitar da zakka. Kuma aka zo sai ga a can an samu matsala ko ɓarayi ko annoba ta taɓa shanun da su ci zakka ba a lokacin da ke shi kuma ya kwashe masu zakka, shi kuma shi ma ke ya ce.
Shi abin da yake da yaƙini a kan shi da dabbobin shi da suka tafi guda kaza ne, sai ya kimanta sai ya fitar da zakka, ko shi kenan zakkar shi ta yi.
Da su bayan shekara suka dawo, sai gane an sace wasu. Saboda haka sai ya ba da zakar, ashe ba su isa zakka ba. Wannan ba laifi, ya bayar fi sabilillahi, sadaka ce. Bai dawo ya ce to sai talakawa sun biya shi. Allah ka mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين.